Limaqtali al-khariji, wato al-mukhaddaj. Ali ibn Abi Talib, lokacin da aka masa labarin mutuwar wani bakhawariji, wani ɗan Boko Haram, labarin mutuwar ɗan Boko Haram aka kawo Ali ibn Abi Talib cikin khawarij da ya yaƙe su, yasa aka yaƙe su. Lokacin da aka masa labari, Ali ibn Abi Talib sajada, faɗuwa iye sujada, sujudu shukur. Irin a baka labarin aikin nan da kai apply ka samu, zaka faɗi kai sujada godiya ga Allah ko? Irin a baka labarin matarka ta sauka lafiya, zaka faɗi kai sujadar godiya ga Allah ko? To haka Ali ibn Abi Talib da aka bashi labarin wani ɗan biɗa, ba fa mushriki ba, dan biɗa wanda biɗarsa bata kai ga shirka ba ma, amma da aka bawa sayyidina Ali labari, ya faɗi yana sujada ga Allah subhanahu wataala. Ya faɗi ya sujada ga Allah subhanahu wataala saboda murna cewa an rage mugun iri, an rage mugun iri, rage mugun iri, rage mugun iri. Kuma wannan abu ne da ake murna da shi a addinin Musulunci, domin ba so ake nagari na banza su cika wa mutane duniya ba. To Ɗahiru Usman Bauchi da shi da Bakawariji yan Boko Haram, gwanda ɗan Boko Haram sau tiriliyan 1, gwanda ɗan Boko Haram sau tirela tiriliyan 1, tirela tiriliyan 1 da Ɗahiru Usman Bauchi. Domin wancan sunan shi dan biɗa, biɗa da bata kai shi ga kafirci ba a wajen mafi yawan malamai. Bai kafirta ba. In ma ya kafirta, ba dan bid'arsa da ya aikata ya kafirta ba, ya kafirta ne da hukuncin manzon Allah sallama da ya ce yamruquna min ad-din, a gurin malaman da suke ganin kafircin sa kenan. To Dahiru Usman Bauchi me ya rayu akai, yan wa musulmi? Shi yasa aidan wato Ibnu Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya zo a mujalladi na 12. Ina son karanta wannan ne dan Dr. Jalo Jalingo, dan Dr. Jalo Jalingo da suke neman su mai da abin wani jahilai ne masu murna da mutuwar wannan bakin mushriki Dahiru Usman Bauchi. Domin Dahiru Usman Bauchi ba fa wai dan biɗa ba ne ba kawai farar hula. Zan zo wannan maganar. Waɗanda suke ganin cewa su Dr. Jalo Jalingo da wancan rubabban tsohon na Kano Abdul Wahab Abdallah Bagwari, wancan gwarin na Kano Abdul Wahab Abdallah yana nan yana faɗa wai dan me za a yi murna da mutuwar Dahiru Usman Bauchi. To bari in ga maka, ga Ali ibn Abi Talibin shi ma, idan mu yan zafin kai ne ka zage mu, Malam Abdul, ka hada zagin in ka isa cewa kai tantirin tantirin bagaggen ɗan biɗa ne na buga a jarida. In ka cika tantirin mara mutunci, ka hada da Ali ibn Abi Talib, gashi yayi murnar mutuwar ɗan biɗa, ba ma mushriki irin Dahiru Usman Bauchi ba. Gashi ya zo cikin Albidayatu wan Nihayatu na Ibn Kathir, mujalladi na 12, shafi na 338. Bargoji yana magana game da waɗanda suka mutu a shekara ta 568, sai yake kawo wani daga cikin wanda suka mutu a shekara, yace ke cewa akwai Alhassan bin Safi at-Turki. Sai ce kana min akabir umara Baghdad al-mutahakkimin fi daula, yana cikin gwamnoni ko kuma shugabanni na ainihin wato Baghdada waɗanda suka kankane cikin daula. Walakinahu kana rafidiyyan, sai dai barafidi ne, dan Shi'a ne, mabiyin Zakzaki ne. Ina nufin tafarkin Zakzaki, rafidi ne. Bari ku ji Ibnu Kasir ce rafidiyan, yace sai dai barafidi ne, dan Shi'a ne. Yace wa kanu fi khafaratihi wa jahihi, sun kasance suna cin alfarmarsa. Duk rawafid suna cin da bazar wannan Alhassan bin Safi a Turki, suke taka rawa a daular nan a garin Bagadaza. To da ya mutu me ya faru? Yake cewa hatta araha Allahul muslimina min. Ibnu Kathir ya ce har Allah ya hutar da musulmi daga sharrin wannan ɗan Shi'an, wannan barafidan. Ibnu Kathir yake cewa hatta araha Allahu almuslimina minhu fi hadhihi sana, Allah ta'ala ya hutar da musulmi daga sharrinsa a wannan shekarar. Fi Dhil Hijjati minha, ya ce a watan hajji, Dhil Hijja nata. Wa dufina bidare, aka binne shi a gidansa, irin yadda Dahiru Usman Bauchi aka binne shi masallacinsa. Thumma ya ce thumma nuqila ila maqabir Quraish, sannan aka ɗauke shi aka kai shi wata makabarta da ake ce mata maqabir Quraish. Sai Ibn Kathir ƙyale cewa falillahi alhamdu wal minna, falillahi alhamdu wal minna, ya ce godiya da falala da ni'ima ta tabbata ga Allah. Daga cikin falalarsa da ni'imarsa ya kashe wannan bakin ɗan Shi'a barafidi. Yake cewa wa hina mata, lokacin da wannan barafidi ɗan Shi'a ya mutu, inji Ibnu Kathir yake cewa fariha ahlus sunnati bi mautihi farhan shadida. Ahlus sunna sun yi mutuwa, sun yi murna da mutuwarsa farhan shadidan, Farin ciki mai yawa. La ilaha illallah. Ibnu Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 12, shafi na 338, yake yin godiya ga Allah da mutuwar dan biɗa. Yace kai wa kana, yake cewa walam wahina mata fariha ahlus sunna. Lokacin da ya mutu, ahlus sunna sun yi farin ciki, sun yi murna. Ice kai farhan shadidan, farin ciki mai tsanani. Ina Jalo, ahlus sunna da Dahiru Bauchi ya mutu kun yi farin ciki. Balalau, ahlus sunna da Balau da Dahiru Bauchi ya mutu kun yi farin ciki. Kabiru Gombe, Pantami, Allah kar ya baka abin da kake buri a wannan duniyar, in dai da wannan hanyar zaka ke ganin zaka same shi. La yuqimullahu laka daula, Allah kai ya tsayan maka da duk wata daula da kake burin samu da wannan lalatar da aqidar. Malam Abdulwahab Abdallah, gashi Ibn Kafir shi ma ku haɗa shi a matsayin jahilin. Ina ga kawai zai fi sauƙin wa haka ne a haɗa mu mu nan duka da masu kallon nan duka da suke ta farin ciki ana karanto maganganun magabata tun daga na sahabbai. Ga suna Ali ibn Abi Talib, ga murnarsa, ga murnar Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka ce mai an kashe Musailamatul Kadhdhab. Musailamatul Kadhdhab fa, shi kun san laifin Musailamatul Kadhdhab? Cewa ya ce shi annabi ne. To tsakanin wanda ida'awar annabta da wanda ida'awar allantaka, wa ya fi fare kamata a yi murnar mutuwarsa? Matsayin annabta matsayi ne da dama ana iya samunsa, mutane ma Allah yake bawa. Ma'ana ƙarya ike ce shi annabi ne bayan shi ba annabi ba, amma jinsinsa na mutane ne suke annabta. Ma'ana abu ne da ya fi kusa da shi sama da ida'awar allantaka ya ce shi ne Allah. To wanda ida'awar allantaka ya mutu kuna faman ihu. Matsiyata 'yan izala, yanwa musulmi, mu je gaba. Gashi ya zo cikin Tarihu Bagdada, Bagdaza fa, da cikin Lisanul Mizan. Tarihu Bagdad ya zo mujalladi na 7, shafi na 166, amma a Lisanul Mizan ya zo mujalladi na 2, shafi na 30. Kun san me ya zo? Akwai wani hamshakin dan biɗa ana ce masa Bishrul Marisi, ana ce masa Bishrul Marisi. Wallahi biɗa Bishrul Marisi ba tafi biɗa Dahiru Usman Bauchi girma ba. Wallahi in duk da mai ja ya zo mu tattauna, a ɗauko bid'o'in Bishrul Marisi. Duk bid'ar Bishrul Marisi a ina take? Tana Babul Asma'i was Sifat. Dahiru Usman Bauchi a Babul Asma'i was Sifat mulhidi ne, mulhidi ne, mulhid, mulhidi ne fi Babil Asma'i was Sifat Dahiru Usman Bauchi. Sannan a babin tauhidul ibada mushriki ne, mushrik, mulhid. Kafircinsa ya fi kafircin wannan Bishirul Marisi ɗin. Amma abin mamaki, bari ku ji da Bishirul Marisi yayi, mai ahlus sunna suka yi. Lokacin da labarin mutuwar Bishirul Marisi ya zo wa wani magabaci ana ce masa Bishir bin al-Harith, yana cikin kasuwa, ce yake cewa falaula annal mawdi'a laysa mawdi'a sujudin la sajadtu shukran lillahi alladhi amatahu, walaula anna al-mawdi'a laysa mawdi'a sujudin la sajadtu. Da ba dan kasuwa bace, nan ba gurin sujada bane ba, da nayi sujada shukran lillahi, godiya ga Allah, allazi amatahu, wanda ya kashe shi. Kai yan wa, ku yi sujada daga duk inda kuke, allazi amata Dahiru Usman Bauchi, wanda ya kashe Dahiru Usman Bauchi, ya halakar da shi. Wanda ya halakar da Dahiru Usman Bauchi, ku yi mai godiya, ku yaba masa. Wannan karatun fa yana cikin Tarihu Bagdada, mujalladi na 7, shafi na 66. Ina Jalal Jalo Jalingo, wai malami, wai wannan shine fa shugaban majalisar malamai. Kun gane iskancin da yake cikin ƙungiyoyin? In za ku tsaya ku yi addini, ku tsaya ku yi addini. In za ku tsaya musulmi ku yi addini, ku tsaya ku yi addini. Allah bai turo muku kowa ba bayan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ku riƙe abin da yake cikin Qur'ani bisa tafsirin sahabbai. Da an buɗe tafsiri zaka ji ana cewa ga Ibn Abbas ya ce, ga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce. Ka ɗauki wannan, ka ɗauki abin da suka koyar da ɗalibansu sai Ikrima, ka karanta wannan, ka karanta sunna da fahimtar magabata, ya ishe ka. Amma ƙungiya inda baka bata ba su raba ka da Allah ba, su baka da Allah ba. Yanzu ku duba ku ji wannan karatun da nake karantowa. Yanzu wani yana jin haushin cewa a to in dan ƙungiya ne kenan, yana jin haushin cewa ya za a karanto wannan maganar, bai zama malamin sa ne karanto. Kai, mu je gaba. Akwai wani tantirin dan bid'a ana ce masa Wahabul Qurashi, Wahab al-Qurashi. Lokacin da labarin mutuwar wannan Wahabul Qurashi ɗin ta zo wa wani cikin manyan magabata, shine Abdurrahman ibn Mahdi. Kun san shi Abdurrahman ibn Mahdi ya mutu shekara ta 198, shekara ta 200 ma bace bai bar duniya. Shi Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ɗin nan ya mutu shekara ɗaya da shekarar da Sufyan ibn Uyayna ya bar duniya. Duk 100 suka mutu da 98 bayan hijira.
Saboda haka sai labarin ya zo masa. Ku ji fa, wannan fa addinin da nake karanto ma sama da shekara 1000 haka mu ahlus sunna suke yi. Wai kawai yanzu wani ya zo ya tare ni a Kano, wai kai ni ne Abdul Wahab Abdullah, Imam ahlus sunna, ka daina faɗa, ka daina munna. Kai ɗin banza, kai ɗin banza, Malam Abdul Wahab, ka hana na abin da Aliyu yayi radiyallahu anhu. Kai ɗin banza, Jalo da Abdul Wahab, ku hana na abin da Sayyidina Abubakar yayi. Ku ɗin banza, ku hana mu abin da tabi'ai suka yi. Ku ɗin banza, ku hana mu abin da waɗannan magabatan suka yi. Abdurrahman ibn Mahdi, shekara ta 200 ba biyu, yau muna 1446 da mutuwar sayo, shekara 1200 tun kan haifi uwar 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 wanda yake so ya hana mu faɗa wannan karatun. Gashi ake yin wannan karatun tun gashi abin da magabata suke yi. Da mutuwar wannan dan biɗa Wahab al-Qurashi ta zo wa wannan magabaci Abdurrahman ibn Mahdi, sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi araha al-muslimina min." Alhamdulillahi, jama'a ku fasara mana alhamdulillahi, alhamdulillah, kai kuma alhamdulillahi alladhi araha al-muslimina, godiya, yabo da godiya da jinjina ta kasaita ta tabbata ga Allah da ya hutar da musulmi daga wannan mutumi, inji Abdurrahman ibn Mahdi, daga wancan dan biɗa. Kai mu ma mu faɗa: alhamdulillahi alladhi araha almuslimina min Tahir Uthman Bauchi. Allah muna yaba maka, Allah muna maka godiya, Allah mune maka jinjina. Allah ta'ala mun gode, mun gode, mun gode ya Rabb, mun gode da ka halakar da Dahiru Usman Bauchi da kai, ka hutar da musulmi daga sharrinsa, daga kafircin da yake yadawa, ka daƙile shi, ka daƙile shi. Fa qadi adabirul qaumil ladina zalamu. Allah ya gicce, ya yanke ƙarshen wannan azzalumai mushrikai. Kai, walhamdulillahi rabbil alamin. Kai mu ƙara muku wani ya labari ya zo daga Salama bin Shabib, yake cewa: lam kuntu inda Abdurrahman Abdurrazzaq As-San'ani. Wannan fa Abdurrazzaq As-San'ani ɗin ya mutu hijira Annabi sallama na 235. Yake cewa lokacin ina tare da Abdurrahman As-San'ani lokacin da mutuwar Abdulmajid, wani mugun ɗan biɗa ne, ina ga bai kai Dahiru Usman Bauchi ba, dan ni har yanzu ban ga dan biɗan da ya kai Dahiru Usman Bauchi ba cikin wanda nake karantowa. Yake cewa ina tare da wannan babban hamshakin magabaci da ya bar duniya shekara tana 200, shine mai Musannaf na Abdurrazzaq da kuke ji ana cewa wani babban littafin hadisi, Musannaf na Abdurrazzaq. To shi wannan Abdurrazzaq As-San'ani ɗin ya bar duniya jira na 235. Shine wannan Salamatu ibn Shabib yake cewa ina tare da shehi na, malami na Abdurrahman, wannan babban malamin sunna, lokacin da labarin mutuwar Abdulmajid ta zo mai. Faqala, sai Abdurrahman Sanani yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi araha ummata Muhammadin min Abdulmajid." Wannan magana tana cikin Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 9, shafi na 435. Shine sai Ibnu Zahabi sai yake cewa: wa Abdulmajid hadha huwa ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad, wa kana ra'san fil irja. Jagora ne a cikin irja, irin da Ɗahiru Bauchi yake jagora a ɗariƙar Tijjaniya, jagora a cikin aƙidar kiran zuwa ga bautar wani Allah, shi ma wancan ra'asan ne fil irja. To kun ji me magabata suka yi masa lokacin da aka ce ya bar duniya? Sai suka ce: "Alhamdulillahi alladhi araha ummata Muhammadin min Abdul Majid", wanda ya hutar da mutane daga sharrin Abdul Majid. Kai yan wa musulmi, bari ku ji, ya zo cikin Tabaqat al-Kubra na Ibn Sa'ad, mujalladi na 6, shafi na 280, yake cewa: akhbarana Abdul Hamid ibn Abdurrahman al-Himani an Abi Hanifata an Hammad qala: bashartu Ibrahim bi maut al-Hajjaj. Ice na kawo wa Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, na zo mai da bisharar mutuwar Hajjaj. Wato shi Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da ya bar duniya hijirar ma'aiki na 97, ya ce an zo mai da labarin mutuwar Hajjaj. Waye Hajjaj? Hajjaj mushriki ne irin Dahiru sun Bauchi? A'a. Hajjaj yana kira zuwa ga shirka? A'a. Hajjaju duk bai, Hajjaj bin Yusuf bin Thaqafi ba mushriki ba ne ba, amma da ya zama yana da hali irin na Bello Turji, ya raina zubar da jini, ya raina zubar da rayuka. Shi kenan da ya bar duniya aka kawo labarin mutuwarsa ga Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, sai Ibrahim bin Yazid an-Nakhai fasajada, ya faɗi ya sujada.
Ice wa ra'aituhu yabki min al-farah, fara'aitu yabki min al-farah. Ice sai na ga Ibrahim bin Yazid Nakha'i yana yin kukan munna, kuka saboda farin ciki an ce Hajjaji ya mutu. Wannan karatun yana cikin Siyaru a Alamin Nubala, mujalladi na 4, shafi na 524. Dan halak ya je ya duba ya ce mana bai gani ba. Dan halak ka fasa. Gashi magabata tabi'ai ba, gashi tabi'ai ba suna murna da mutuwar irin su Hajjaju da suka zubar da rayukan musulmi. Ina ga wanda ilalatar da aƙidar musulmi, ya koya musu bautar wani Allah? Shine ba za mu yi murna ba? Shine za ku zo Dr. Jalo Jalingo, ku zo ku ce ba za a yi murna da farin ciki da mutuwarsa ba? Kai, gashi ya zo. 'Yan wa musulmi, mu je gaba. Ya zo cikin ainihin wato Tarihu Baghdad har yanzu: walamma usiba al-mubtadi'u dallu Ibnu Abi Du'adin bil falij, lokacin da shan inna, kun san shan inna, paralyze, ya kama wani ɗan biɗa da ake kira da suna Ibnu Abi Du'ad, fariha ahlus sunnati bidhalika. Ahlus sunna sun yi munna. Ba mutuwa babban zayi Dahiru Usman Bauchin banza wai ya mutu, wai shine wai suke faɗa wai mun yi munna. Ba mutuwa ba, Dahiru Usman Bauchi shan inna, paralyze in ya kama dan biɗa, ahlus sunna munna suke, domin an rage mugun iri, an rage yaɗa shirka da biɗa. Ashe ku ba addini ne a gaban ku ba? Yanzu idan wa'annan mutanen za su mutu, ku zo ku dinga baƙin ciki kuna alhini, to wane ne zai mutu ku yi murna kenan? Wane ne zai mutu kenan a yi murna? Abin ba da ahlus sunna suke yi fa, abin ba da ahlus sunna suke yi fa, abin da aka san ahlus sunna da shi, yanwa musulmi, shine wannan murnar, wannan farin cikin duk lokacin da aka ce wani mabarnaci ya mutu. Domin ahlus sunna me yasa suke yin murna? Ya kamata mu gane wannan. Menene dalilin da isa ahlus sunna suke yin murna da mutuwar irin waɗannan mutane? Muna yin murna ne saboda su ma sun yi murna da mutuwar malamanmu. Malam Bakar Mahmudu Gumi ya rasu, sun ce da shi gunguman wuta. Shi yasa muke yin murna. Muna yin murna ne saboda sun ce Dr. Idris yana wuta? A mu ma da ma ba mu ce muku Dr. Idris yana aljanna ba, ce muka ce Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya karɓe shi, ya karɓe shi kan abin da ya mutu. Me ya mutu aka? Ya mutu kan tauhidi. Mu a aqidar ahlus sunna, yan uwa, a yanzu muna kudurce Dahiru Usman Bauchi ya rayu mushriki, ya rayu mulhidi, ya rayu kafiri, ya mutu mushriki, ya mutu mulhidi, ya mutu kafiri. Wannan shine karatun gaskiya akan Dahiru Usman Bauchi, yan uwa musulmi. Domin shirka da kafircin da ya mutu akai, ba wai ya mutu yana wakiltar kansa bane, a'a, shi kwamanda ne, shi dillali ne, talla ike yi, shi mai da'awa ne zuwa ga kafircin, zuwa ga shirkar babba, wacce ita ce ta addu'a da roƙo da bautar wani Allah subhanahu ta'ala umuman. Saboda haka Ɗahiru Usman Bauchin nan, yan wa musulmi, da ya mutu akan wannan, mun kudurce kuma ya mutu akai, ba mu san ya tuba ba. Har ya mutu ba mu san Ɗahiru Usman Bauchi ya dawo kan la ilaha illallah ba. Dan kun san ma'anar la ilaha illallah, ba mu da matsala ko? Shine bai mutu yana kudurce baya halatta a bauta wa kowa sai Allah shi kadai ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kun gane ko? La ilaha illallah shine me? Shine barin bautar duk wani wanda ba Allah ba, da ta Allah ta'ala da bautar shi kaɗai. Dahiru Usman Bauchi bai mutu akan wannan ba. To meye matsayar addinin musulunci ga wanda ya mutu ba akan musulunci ba, ba akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ba? Meye matsayar musulunci ga wannan?